Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muna karanta muku littafin nan ne dai na Ko Ruwa Na Gama Baki, wanda Hadiza Isiyaku ta wallafa. Ni Zainab Ishaq nake karantawa kuma muke saka muku a wannan tasha tamu ta Labule TV a kowace ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku latsa ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora sabon kafce za ku iya samu. A makon da ya wuce mun tsaya ne a inda muka tafi waiwaye kan asalin wato tushen labarin, har ma muka ji asalin yadda Uwani, kanwar mahaifiyar Jummai, wato Asabe, ta haɗu da Alhaji Mai Nasara ya aure ta, wadda ta kasance kishiya ga wato babar Habib, wanda ya zama silar rushewar farin cikin rayuwar Jummai. Yanzu kuma wato shirin namu zai ɗora. Uwani bata baro gidan Asabe ba sai da ta gama zige ta akan ta amince ta auri Alhaji Mai Nasara. Tana komawa gida sai ga Lado ya zo. Bayan sun gaisa ya ce, "Saƙon Alhaji na zo karɓa saboda zai tafi gida an jima." Cike da fargaba ta faɗa ma Lado cewar ta amince. Lado na komawa ya faɗa mashi ta amince, aiko ya yi murna ba kaɗan ba, don fatan shi Allah ya bashi mata da za ta share mashi hawaye, kuma da alama ya samu. Dan Lado ya bashi labarin Uwani mace ce mai haƙuri da kamun kai. Ba tare da wani ɓata lokaci ba ya samu iyayen Uwani tare da neman su bashi aurenta. Wasu daga ciki sun yi na'am, wasu kuma suka ce kada a yi auren saboda zai ƙara rura wutar gabar da ke tsakanin ahalin su Uwani da na matar shi Hajiya Mairo. Waɗanda suka amince suka fi rinjaye kuma su ne dangi mafi kusa da Uwani, don haka aka sa ranar da za a ɗaura aure. Hajiya Mai rana zaune a gidanta, 'yan gulma suka zo mata da labari cewa Uwani kanwa Asabe za ta aure mata miji. Da farko bata yadda ba, don gani take ba abin da mijinta zai yi da Uwani. Tsaye mata abin yi a bai, ta ɗauki waya ta buga a gida don jin tabbacin abin. Ai kuwa aka tabbatar mata da haka ne. Bala'i da zage-zage ta shiga yi akan ba isa a auro mata 'yan mutsiyata ba. Zaman jiran shi ta yi a falo. Ai kuwa har bayan isha'i bai dawo ba. Kiran shi ta yi a waya. "Wai kana ina ne?" Daga can ya amsa mata da, "Naje ƙauye amma ina hanyar dawowa." Ba tare da ta ƙara magana ba ta tsinke kiran, don tana da yaƙinin wurin Uwani ya je. Fuhu ta tashi ta nufi ɗakinta, sallar magariba da isha'i da ta ƙi saboda jiran shi su ta gabatar. Bata tashi daga kan abin sallah ba ta ji shigowar motarsa. Sai da ta ɓata lokaci tana tunanin matakin da za ta ɗauka sannan ta tashi tare da cire hijabi ta nufi ɗakinsa. Fuskar ta ba annuri ko kaɗan ta tura ƙofar ɗakin ta shiga. Tsaye ta same shi yana shirin aje babbar riga da ya cire a kan gado. Sanin abin arziki bai cika kawo ta wurin shi ba yasa tun da ya kalle ta sau ɗaya bai sake ba. Kamar abin arziki ta karɓi babbar rigar ta aje, sannan ta kai hannu wuyansa kamar za ta ɓalle masa botirin riga. Tunani ya shiga yi, yaushe mai ta canza, wadda idan ya dawo ko sannu ba ta yi mishi, amma yau ita ce da ta yashi rage kaya. Tsinke tunanin ya yi lokacin da ya ji ta ci mishi kwalar riga, fuskar ta ba annuri ko kaɗan ta ce, "Munafikin Allah, me ka je yi a ƙauye?" Da yake wannan ba sabon abu ba ne a wurin shi ya ce, "Kin aike ni ne?" Kaci ɗaya kuma yana ɓamɓara hannunta daga wuyan shi. "Eh, na aike ka." Ya ce, "To, na manta saƙon ban kai ba." Ganin zai raina mata hankali ta ce cikin sababi, "Kada ka mai da ni shashasha, duk munafuncin da kuke kullawa ya da mana aure kuma baka isa ba, wallahi ba wanda zai kawo mini irin matsiyata a gidan nan." Sai da ya murmushin takaici sannan ya ce, "Kai, na yaba da munafikin da ya kawo miki labari. Aure kuma da gaske ne zan yi kuma ba fashi, ga Uwani can ta shigo gidan nan, sai dai ki duk abin da kika ga dama." Yana gama faɗin haka ya shiga ingiza ta waje. Ai kuwa ta kulu zagin Uwani ta shiga yi. Irin mayu, aurenta uku mazan na mutuwa, shine zaka auro mana ita. Da yake ya san sharri ne sai ya kama dariya ya ce, "Ko ita ce uwar mayu, na ji na gani, idan ya so bayan ta shigo duk ta lashe ku mu huta." Yana gama faɗin haka ya turo ƙofar ɗakinsa ya sa makulli. Ai kuwa kamar za ta yi hauka. Ni Asabe za ta yi wa iskanci, ƙanwata za ta ƙaƙaba wa mijina ya aura, to wallahi ƙaryar bokayen naki, shegiya tsinanniya. Haka ta yi ta zage-zage har ta da falo. Tilan matashin ɗanta mai suna Habib na shigowa ya iske ta tana sababi, cike da damuwa ya tambaye ta abin da ya faru. Ta ce Alhaji ne zai ƙara aure. Fuskar ta ɗauke da mamaki yake tambayar ta, "Aure, Umma?" Ta ce, "Ƙwarai, kuma duk ya rasa wadda zai aura sai Uwani kanwa Asabe." Da yake ya san Asaben kuma ya san irin gabar da ke tsakaninsu sai ya ce, "Tab, ai wallahi ba za a auro mana waɗannan mutsiyatan ba."
Kai, ba ma su ba, ba wata mata da za a kawo mana gidan nan. Idan kuwa ta kuskura ta shigo, to ta shiga uku wallahi. Habib bai san baban shi na gidan ba, yayi ta barin magana da zage-zage. Kamar daga sama ya ji muryar shi yana faɗin, "Habib, kai zaka saka matar da zan aura ta shiga uku? To ga fili nan, da alama uwarka ce zaka saka a cikin ukun, sakaran banza marar wayo." Kamar mai shirin tashi sama ya miƙe ya nufi ƙofa yana gunguni. Duba Alhaji Mai Nasara ya kai ga Hajiya Mairo da ke ta huci. "Ke kam an yi uwar banza wallahi," ya faɗa. Cike da masifa ta yi kansa da nufin sake ci mashi kwala. Ja da baya tare da ware hannaye. "Kada ki yi gigin sake taɓa ni, aure dai ba fashi, duk abin da kika ga dama ki je ki yi." Yana gama faɗin haka ya waje ba tare da ya tsaya jin me take cewa ba. Zagi ta uwa ta uba ta raka shi da shi. Ganin ya maida ta mahaukaciya, sai ta ɗauki waya ta kira ƙawarta cewa da safe su yi mahaɗa a gidan malam. Kuɗaɗe ba kaɗan ba ta zazzage wa malaminta akan kada a bari mijinta ya aure, da yake abin a hannun Allah yake ba hannun malam ba. Sai dai ta ji ana buɗe, dangin amarya sun zo jere. A ɗayan part ɗin da Alhaji Mai Nasara ya ware ma amaryarsa mai rabo, nan 'yan jere suka nufa. Zambar Hajiya Mai ta miƙe, hannunta dafa da ƙirji, ta ce, "Na shiga uku." A hasala ta nufi ƙofa za ta fita, karo suka ci da Habib zai shigo. Ganin yadda ta hasala ya san abin ba zai yi kyau ba idan ta fita. Riƙe ta yi, "Umma, ina za ki je?" Ta ce, "Wurin waɗancan matsiyacen in ji me ya kasu gidana." Tana gama faɗin haka ta fizge hannunta. Ai kuwa ya sake riƙo ta tare da tura ta baya ya rufe ƙofar, kamar kuwa za ta yi hauka. Zagi kuwa ba wanda bai sa shi ba. Su kuwa 'yan jere ba wanda ya san wainar da Hajiya Mai ke toyawa, haka suka gama jeransu suka tafi. Sai a ranar da amarya ta tare ne aka yi abin da ba a yi tsammani ba, domin gagarumin faɗa aka yi tsakanin dangin Hajiya Mero da dangin su Asabe. Ita Hajiya Mairo ta gayyato ƙawayenta da danginta, suka shiga can sashen amarya suna taya da habaici, suna faɗin an bi malamai da bokaye an liƙe ma alhajin birni. Wasu kuma da suka ga yadda ɗakin uwa ne ƙayatar, sai suka riƙa faɗin, "Kai, alhajin birni fa yayi ƙoƙari, ku kalli yadda ya zuba ma amarya kaya." Asabe da akan kunnenta wannan magana ta ɗiga ta ce, "Ai wannan ƙoƙarin na iyayen amarya ne, ba na alhajin birni ba." Wata daga cikinsu ta yamutsa baki, "Anya kuwa ba mu ga wannan alama ba, an dai bi malamai sun ba da laƙani an yi ma alhajin birni wayau." Asabe da abin ya zo mata wuya ta ce, "Ƙwarai kuwa, malamai sun ci kuɗinsu, domin har yanzu mukullin taska na hannunmu, muna kwasar rabonmu." Wata mai kama da tsohuwar karuwa ta ce, "Irin matsiyata, ai mun san za ku aikata fin haka." Ai ku Asabe ta fusgo ta tare da wanka mata mari. "Ga kunan matsiyata irin banza," cewar Asabe. Sauran ƙawayen wadda Asabe ta mara suka shigar mata suna dukan Asabe. Da dangin Asabe suka ga ana dukanta, sai suka shigar mata ita ma. Kankace mai wuri ya rikice, ana ta damban bala'i. Da yake da bi ƙawayen Hajiya Mai suke faɗan, sai suka fara fashe kayan gilas. Asabe na gani ta ɗaga murya ta ce, "Ba shakka ku ce dama dai kaya suka tsone muku ido, shine kuka zo ku raba ta da su. To kun yi a banza wallahi, 'yan iska." Kafin ta ƙarasa magana, wata ta dunkula hannu ta bugar mata baki. Duk da zafin da ya ratsa mata baki, bai hana ta cakumar waccan ba, ta ingiza ta cikin fasassan kwalba. Cak aka tsaya da faɗan lokacin da waccan ta fasa wata irin ƙara. To mu ma bari mu tsaya a nan, sai kuma a shiri na gaba. Kada ku manta ku danna mana subscribe.